Cece-kuce na ci gaba da ƙaruwa kan sabon umarnin da hukumar NBS ta fitar ga kafafen yaɗa labarai, yayin da ƙungiyar SERAP ke cewa matakin na barazana ga 'yancin aikin jarida da faɗar albarkacin baki gabanin zaɓen shekarar 2027. A daidai lokacin da SERAP ke barazanar maka gwamnati a kotu idan ba a janye umarnin ba, masana daga fannoni daban-daban na ci gaba da bayyana matsayinsu kan tasirin matakin ga aikin jarida, doka da kuma dimokuraɗiyya. Zubairu Idris Abdulra'uf ƙwararren ɗan jarida ne a Najeriya, ya bayyana cewa kundin tsarin mulkin ƙasar ya baiwa 'yan jarida damar sanya idanu tare da matsa tambayoyi ga masu riƙe da muƙaman siyasa domin tabbatar da gaskiya, riƙon amana da adalci a tafiyar da mulki. Ya ce duk wani mataki da zai tauye wannan rawa na iya shafar aikin sa ido da kafafen yaɗa labarai ke yi a faɗin Najeriya.
Abu ne wanda ya saba ma kundin tsarin mulki da kuma ainihin aiki na 'yan jarida, domin sashi na 22 da kuma na 24 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya baiwa 'yan jarida, walau ma'aikatan rediyo ko talabijin ko kuma wato ma'aikata na sabon fasahar zamani na yada labarai, damar wato amfani da hanyoyinsu domin su tabbatar da ganin cewa sun tutse duka waɗanda suke da mukamai na siyasa, ko kuma wato ganin cewa sun tafiyar da mulkin su cikin gaskiya da aminci, da kuma tabbatar da ganin cewa wato ba su kasance masu almundahana ba a wajen mulkinsu. To saboda haka idan ka duba sashi na 32 zuwa 35 da 37 da 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 ya fayyace cewa kowa na da daman faɗin albarkacin bakin shi, walau aiki na 'yan jarida, walau daman faɗin albarkacin baki na ɗan adam, walau wasu kariya waɗanda suka shafi haƙoƙi na zama 'yan ƙasa. Wannan umarni da hukumar NBC ta ba da tamkar wato take haƙƙin 'yan jarida ne, kuma take haƙƙi na gudanar da harkokin mulki.
Sai dai ɓangaren gwamnati na cewa umarnin ba wai don takaita kafafen yaɗa labarai ba ne, illa tabbatar da bin ƙa'idoji da daidaito a harkar yaɗa labarai a faɗin ƙasar.
Ba a taɓa samun gwamnatin da ta bai wa 'yan jaridu da 'yan midiya dama irin wannan gwamnatin ba. Ba zan manta ba, kwanaki ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya gana da 'yan jaridu, ko in ce yakan gana da 'yan jaridu akai-akai, wanda yake binciken matsalolinsu tare da kuma ƙoƙarin ganin ya warware irin waɗannan matsalolin. Akwai alaƙa mai ƙarfi, dangantaka mai ƙwari tsakanin 'yan jaridu da wannan gwamnatin. To amma abin da muka sani shine ba zai yiwu ko ina, dama mun sani akwai na kirki, akwai waɗanda kuma za mu iya cewa na banza ne. Saboda haka waɗannan na banzan dole ne a yi ƙoƙarin yadda za a fito da su, domin shi ɗan jarida abin da aka san shi da shi shine ya fito da abin da yake ganin zai amfani al'umma, kuma ya ƙoƙari ya kawo wani abu ko kuma ya bayyana wani abin da yake ganin al'umma za su cutu a kansa. Amma bai kamata ɗan jarida ya zama yana da jam'iyyar siyasa ko kuma a'a kawai yana da ra'ayi. In ra'ayinsa yana adawa ne, ya fito ya yi adawansa, amma in ya fake da jarida kuma ya zo yana adawa, to kaga wannan wani abu ne daban. Aikin jarida daban, aikin kuma 'yan adawa daban.
A nasa ɓangaren, Barista Hamza Nuhu Ɗantani, masani a fannin shari'a, ya bayyana cewa kundin tsarin mulkin Najeriya ya baiwa kowane ɗan ƙasa 'yancin faɗin albarkacin baki da bayyana ra'ayi cikin tsarin doka. Yana mai cewa duk wata doka ko umarni da za ta taƙaita wannan hakkin na iya tayar da muhawara ta shari'a faɗin ƙasar.
Sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba wa kowane ɗan ƙasa dama, musamman wajen bayyana ra'ayinsa. Bai dace a ce wasu suna shiga cikin wannan 'yanci na ɗan adam ba, musamman 'yanci na faɗin albarkacin baki. Ɗan jarida na da kowane dama da zai iya bayyana ra'ayinsa, kuma zai iya bayyana abubuwan da yake kallo a matsayin abin da zai yaɗa wa mutane saboda fahimtar mutane. Amma in kin duba ita kanta wancan hukumar na NBC tana da dama kuma da za ta iya jan kunne ga tafiyar da tsarin aikin jarida. Hukuma ce dama take duba tsarin harkar jarida, amma kuma ba yadda za ta yi kuma ta amfani da wannan dama da take da shi wajen Toye hakkin da mutum ko kuma ɗan jarida, wannan bai dace ba. Amma idan za su yi ne saboda ingancin tsarin aikin jarida, wannan muna maraba da shi. Amma ba ma maraba da idan har zai shiga harkan 'yancin ɗan adam, musamman sashi na 39 da ya ba da wannan damar da 'yancin bayyana ra'ayi.
Yayin da ake jiran matakin gwamnati kan buƙatar SERAP, masu sa ido na cewa yadda za a warware wannan rikici ka iya zama gwaji ga 'yancin kafafen yaɗa labarai da kuma demokradiyyar Najeriya gabanin zaɓen shekarar 2027. Rukayya Basha, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.